Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Na fuskanci kalubalen da kuka kawo mana cewa kaman jiya program da muka yi nan shi babu murya a ciki, babu magana a ciki. To ku yi hakuri, saboda ko ni da kaina da na yi upload na kare na play kuma na gani na ga kaman babu murya a ciki, amma lokacin shi yayi too late, shi na niyan na yanyanka shi guntu guntu in ajiye kan TikTok. Don shi na tura kan TikTok kuma na tura link nan kan WhatsApp platform mun nan, waɗanda suke kai sun je su gani, sannan waɗanda ba su kai kuma su mamasa su je kai, saboda bai kamata a ce kamar labaran jiya ba su samu abin da ya faru ba, saboda yakin ya fara budewa tun jiya. Ababen da 'yan Iran suka yi babu ba dama malam. Amma wanda kuke ganin shi kan screen kun ga sunan shi Abdulmalik Al-Houthi, shine shugaban 'yan Houthis. Ya fito ya yi magana. Kun san fita 2015 har aka zo aka kawo karshen yaki Saudi Arabia da Yemen, shi 'yan Saudiya sun dibiya takunkumi akan portin Yemen, sun dibiya takunkumi akan airportin Yemen. Akwai ababa da yawa, wurare daban-daban da suka dibiya takunkumi akai. To sai 'yan Yemen suka cire ido. Lokacin duka suna gina kansu ne, suna gina karfin su. Lokacin duka kuma shana cikin yaki. To amma yanzu kamar sun yi sun tara kayan yaki sosai, kuma yanzu suna da backing Iran, suna da backing duniya duka, saboda yanzu hakan ga an san abin da ke faruwa a wurin nan. Dan nan shi 'yan Saudiya suna amfani da kayan yakin America ne suke kai hari wurin nan. Dalilin da yasa ba su yarda su ware da 'yan America kenan, saboda suna kallon kamar 'yan America sun taimake su. Wannan na daga cikin dalilan da yasa. To shine Abdulmalik Al-Houthi, bayan abin da ya faru ya faru shekaran jiya, idan baka ji ba, plane da zai sauka ya juya ya je sauka sabon wuri, kuma mutanen Houthis, kun ci mutanen Ansarullah da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, da za su komo aka fasa wannan runway nan saboda wayannan mutanen da suka duka su mutu. Abin ya shige sosai, abin ya musu ciwo sosai. To shine Abdulmalik Al-Houthi, shugaban su, shi ya fito ya zo ya magana jiya ranar Juma'a, kuma ya ce kamar a duba ido abin da zai faru ranar Juma'a, an gani idan mutanen Yemen free people ne, wato mutanen da suke da incin kansu ne, ko ba mutanen da suke da incin kansu bane. Idan mutanen Yemen yan wanda suke jajircewa ne, wato steadfastness, ko wanda ba su da wannan jajircewa ne. Idan mutanen Yemen suna da son kansu ko ba su da son kansu. Idan mutanen Yemen mazaje ne ko ba mazaje ba ne. Idan mutanen Yemen suna da mutunci ko ba su da mutunci. Ya ce sun fito kan titi, sun cika kan kowane titi. Mutane na kallon kamar 'yan Yemen ba su da freedom su. Wai abu gudan da baka ka anshi hannun su mutanen Yemen shine incin su. Ko kai uban wani ne, ba za su zama bawanka ba. Wai wa'annan mutanen nan da suke kallon kamar su suna da incin kansu, har suna kallon kamar sun dibe takunkumi kan wani kasa, irin kasa kamar Yemen. Wai to wayannan mutanen nan da kansu suna hannun wani ne. Wayannan mutanen nan hannun wani kasa suke. Wayannan mutanen nan ba su da incin kansu. Wayannan mutanen nan ba su da peace. Wayannan mutanen nan sun tara kudi ne, ba su da wani wayo, in ji shi. Ya ce ya ku 'yan Saudiya, yanzu ku ji ni, ga dokokin da mu ma muka ajiye. Dukkanin abin da za ku yi muna duka shi da mu yi muku. Wai ku fidda wannan takunkumi a kanmu. Wannan takunkumin nan na ports da airports da menene menene nan duka, wannan illegal ne, ba ku da wannan right nan. Ya ce wai ku ji ni na 'yan Saudiya, idan kuka kawo muna hari daga Sana'a, mun kawo muku hari daga Riyadh. Idan kuka kai muna hari daga portin mu, mun kai muku hari daga portin ku. Idan kuka kawo muna hari daga airport mu, mun kai muku hari daga airport ku. Idan kuka ce kamar kun dibiya blockade saboda shi ko wani jirgin sama ba zai shigo cikin airport mu ba, ko wani jirgin ruwa ba zai shigo cikin port mu ba, to shi dai ma mun dibiya blockade kanku, wani jirgin sama ba zai shigo cikin airport ku ba. Abinda da ku yi muna shi da mu muku, da mu matching ku ne boot for boot. Kuma wannan adadin mutanen da suka fito ga su, sun fito ne su nuna ma duk duniya cewa kamar su su ne suna bayan 'yan Iran kuma sun anshi incin kansu. Ku kalli wannan bidiyon ga.
يعرف الكل أبو جبريل لا حذر، وان تكلم بكلمة بايمضيها. يعرف الكل أبو جبريل لا حذر، وان تكلم بكلمة بايمضيها. يعرف الكل أبو جبريل لا حذر، وان تكلم بكلمة بايمضيها. يعرف الكل أبو جبريل لا حذر، وان تكلم بكلمة بايمضيها. بعد من برقعات التفرقة وشر، لا يصفي بلاده لا يصفيها. يعرف الكل أبو جبريل لا حذر، وان تكلم بكلمة بايمضيها. بعد ما قام.
Sannan kamar yadda na kawo muku dama, 'yan Iran yanzu hakan ga sun faɗi ma 'yan Yemen kamar su shirya. Wai sun ce ma 'yan America kamar idan ba su daina kai ma 'yan Iran hari ba, to shi dai an kulle Strait of Hormuz, sannan kuma a kulle Bab al-Mandeb. Da an kulle wanga guda biyun ga, an ce kamar masana sun ce kamar kudin mai ya tashi ya je kamar $200. Amma wannan $200 ne ina kallon bai possible ba, saboda Strait of Hormuz kawai da ya kamata ya kai kamar 300 to $400. 'Yan America ne saboda su ke control prices nan, suna manage prices nan, suna kawo shi kasa saboda su ke a stake Yanzu hakan ga, amma wannan bai nuna cewa kamar akwai oil cikin system nan. Babu oil cikin system nan. Ainihin adadin kasuwancin da ke bi kan Babul Almandib, wato kofan Red Sea kenan, sannan ya je bi kan Suez Canal nan, adadin kasuwancin da ke bi a kai kamar 7% ne, wato kashi 7 cikin kasuwancin duniya duka na bi wannan wurin nan. Idan aka kulle wannan wurin da aka kara kan Strait of Hormuz, kun san kamar bala'i ya zo. Yanzu hakan ga da an kulle wannan wurin nan, sannan kuma cikin wannan 7% nan na Saudiya, 70% na bi cikin wannan 7% nan, saboda lokacin da aka kulle Strait of Hormuz nan, Saudiya sun juya kasuwancin man su kamar 70%, wato kashi 70 a cikin man su da suke produce, sun fara bi da shi daga Yanbu Port. Yanbu Port nan yana kan Red Sea ne. To in dai an kulle Bab al-Mandeb nan, lokacin nan Yanbu Port nan da kanshi an ya strike, saboda sun ce kamar sun dibe takunkumi akai kan wani ya move wani mai wurin nan. In ka move mai, an kai maka hari. Muna jira mu ga order ne ko haka report ya zo muna. To amma ko aje ma batun report nan, saboda kafin ma wannan report na my land nan, an ce kamar wani jirgin ruwa da ya biyo ta kan Red Sea, yanzu hakan ga an seize wannan jirgin ruwan nan, an ɗauke wannan jirgin ruwan nan, an rasa wannan jirgin ruwan nan. 'Yan Yemen suka ƙwace ko 'yan Somali suka ƙwace, yanzu haka an rasa. Amma mu duka kuma mun san kamar 'yan Somalia ba su da wannan ƙarfin nan na zuwa ƙwace jirgin ruwa, sannan ba su da wannan interest nan, ba su su yaki da 'yan America. Su wake son su yi wannan aikin nan kuma suka ba da kashedi kuma suka yi niyan da su yi yanzu hakan ga, su ne 'yan Yemen nan, kuma su ke zaune kan wannan ƙofar nan. Sannan ku kasa kunnuwa ku ji ne, wannan babban story ne, saboda 'yan Iran sun kai hari daga cikin Iraq, amma ba Irakin Iraq ba, ba Irakin Baghdad ba. Sun kai hari Irakin Erbil, wato ka ɓangaren 'yan Kurdish nan. 'Yan America sun cika kayan yaki wurin nan, suna son su soma wani operation ne. America suna son su kai ground invasion, suna son su tura sojoji. Wannan ra'ayina ne, ba wai kamar akwai wani fact ne da ke nuna wannan ba, ko akwai wani news outlet da suka report wannan ba. Amma bayan na explain muku na kare, kun fahimci inda na doko dalilin da yasa nake wanga tunanin ga. Saboda gwada min dalilin da yasa wanga mutane guda gudan ga da kace kamar wai ka ba su kayan yaki su taso su zo su yi maka yaki, suka ce ba za su yi ba. Yanzu ka kuma bi ta gefe ta kasa kasa kana kuma ba su kayan yaki kenan, kun dace kan wani abu guda kenan. Yanzu wayannan mutanen nan sun ga yadda yaƙin nan ke tafiya, don shi yanzu haka sun draw map, sun kare da su attack ta wannan wurin nan ne, sannan kuma sai su attack ta sama kuma can kan ruwan nan, Southern Iran. To Southern Iran nan, dalilin da yasa suka fara faffasa bridges kenan. Jiya kawai ba bridge guda suka fasa ba, sun fasa bridges kaman guda biyar, wani ruwaya suka ce guda guda bakwai. Dalilin da yasa ma 'yan Iran suka yi fushi kenan. 'Yan Iran kuma sun kai hari inda ba su taba tsammanin kamar sun kai hari ba. Jiya 'yan Iran sun yi fushi don sun kai hari har Syria, kai sun fasa bridge da ke tsakanin 'yan Saudi Arabia da 'yan Bahrain. 'Yan barnan da 'yan Iran suka yi jiya, 'yan America da kansu sun gane. To ku kalli wannan bridges nan da suka fasa. Wannan bridges nan shi ke connect Qeshm Island da ainihin Iran da kanta, sannan kuma da Bandar Abbas da ainihin Iran da kanta. Bandar Abbas nan sun ce kamar wannan wurin na 'yan Iran suke tara kayan yaki su control Strait of Hormuz nan. Suna da wani niyya ne yanzu hakan ga. Kun san America suna su samu wani funny thought ne, dukkan wani abin da baka tunani shi da su yi su wannan tunanin nan, ko da ganganci ne sai su aikata wannan abin nan. Idan suka yi nasara shi a cikin kai kun ga America yi kai America su shegu ne. Yawanci tari wannan abin nan da bai kamata a ce kamar su aikata wannan abin nan ba. Suna yin wannan abu ne saboda suna su zo da sojoji kan Bandar Abbas, ko da ba don koyi ba, su nuna ma 'yan Iran kamar su sun fi ƙarfin 'yan Iran. 'Yan Iran kuma sun gane wannan abin nan. To amma suka duba suna su attack south da north ne. Don shi jiya wanga Iraq ga da 'yan Iran suka kai harin gan nan, kayan yaƙin da aka tara wurin nan shi 'yan Iran suka kai hari. Don dama 'yan Iran na pick wannan intel nan, sun ƙone wannan kayan yaƙin nan kamar kashi 70 a ciki. Wannan ta ɓangaren Soleimaniya kenan, ɓangaren waɗanda suke kin Iran, anti Iran kenan. Don shi depot nan ya samu awawoyi yana ƙonewa kuma ya spread sosai. Abin ba wasa ba ne tun jiya. Amma ku ji maganar da Axios suka faɗi kan Isra'ila da Donald Trump yanzu hakan ga, saboda wai kamar sati 2 kenan. Na tun ka muku labarin ga, na ce muku sati 2 da ya wuce da Netanyahu da je America bai samu appointment ba. Satin da ya wuce ga kuma da ya sai je America bai samu appointment ba, har yanzu na cikin neman appointment. Axios sun ce kamar dalilin duka ne Donald Trump ya yi fushi da Netanyahu, ya yi fushi da shi sam sam sam. Me yasa dai criticize da Donald Trump ya ce kamar dai ba da F-35 fighter jet nan? Me yasa shi dai zo ya criticize? Yana kallon shi wane ne? Yanzu haka kuma 'yan White House ba su cikin hari, ba su cikin maza su arrange wannan meeting nan, saboda Donald Trump ya yi fushi da Netanyahu kan wannan gaba yanzu haka ake. Kan Strait of Hormuz kuma, IRIB sun report cewa kamar wani jirgin ruwa ya report yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, kuma ya kashe transponders shi. Shi suka ba shi warning kamar ya juya, yana ɗauke da mai, shi yake juyawa kan Strait of Hormuz. Yanzu hakan ga an kai masa hari. Wannan kuke gani kan screen kun ga akwai bidiyon shi ma wanda suke kan WhatsApp platform na tura muku bidiyon shi. Amma ba wannan kawai ba, saboda IRGC kuma sun report cewa kamar akwai wasu jiragen ruwa guda biyu su ma sun kashe Transponders su ba ma 'yan Iran suka tarwasa su ba, sun je sun gamu da mine ne sai suka tarwase su da kansu. Yanzu hakan ga sun tarwase, ba wai kamar ma 'yan Iran suka kai musu hari ba, a sun je sun gamu da bombu ne, kamar yadda aka musu kashedin cewa kamar ruwan nan ka ku bi kai kan banza haka nan, amma sun kiya, suka je suka gamu da ajalin su. Bayan wannan shi 'yan America suka yi yunkurin da su yi amfani da warships su da vessels su su zo kan Strait of Hormuz. 'Yan Iran suka bi su da missiles, ba wasa ba, ƙaramin missiles ba, sun bi su da missiles ne ba adadi, har 'yan America suka juya da gudu. Na faɗi muku sun karya wannan bridges nan ne saboda su iya su shigo kan wannan wurin. Suna kallon kamar a cikin kwakwalensu, suna kallon kamar ƙarfin Iran duka da suke control Strait of Hormuz nan, sun kafa wannan ƙarfin nan ta kan Bandar Abbas ne. Don shi in dai suka ruguza Bandar Abbas ko suka fidda wannan capabilities Bandar Abbas na 'yan Iran, ba za su kai musu hari ba. Na ce musu bari in gwada muku, 'yan Iran sun yi amfani da tuddan su ta nisa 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 su kawo muku hari wannan wurin nan. That's how sophisticated Iran is. Yanzu 'yan CBS sun zo sun report cewa kamar harin da 'yan Iran suka kai daga Jordan nan, wasu sojojin America sun samu rauni, amma har yanzu 'yan America ba su nuna musu wani irin rauni ba ne, yana da sanani ko bai da sanani, sun mutu ne ko ba su mutu ba. America suna ɓoye wannan har yanzu, saboda ma wannan ma wanda suka yarda kamar sojojin sun samu raunin ga, sun yarda ne saboda abin ya fito, news ya fita, 'yan Iran sun tunce kamar sun kashe wayannan mutanen nan ko wannan sojojin nan ne. Sai sa 'yan America suka sake statement, suka ce kamar wai dukkanin dan America, in dai kana Gabas ta Tsakiya ne, kana cikin Middle East ne, ka nemi wuri ka fake. In ma akwai hanyar da zaka bi ka fita cikin Gabas ta Tsakiyar nan gaba ɗaya ne, bar wurin, bar wurin, saboda bai yi safe ba. In dai kai dan America ne, ka bar wurin nan. Kun ga 'yan America suna da wasu wani drone da ke cikin ruwa. Drone nan shi drone ne, amma ba drone kan ruwa ba ne, drone cikin ruwa ne da suke amfani da shi. Wannan drone sun nan da yawa sun kai su cikin Bahrain, sun je sun tara su daga wannan wurin nan. 'Yan Iran sun fasa warehouse nan, sun fasa depot nan da aka je aka tara wannan jiragen ruwan nan, ko in ce wannan drones nan an fasa duka yanzu hakan ga. Sannan bridges in Iran da 'yan America suka kai hari akan nan, mutane na kai lokacin akwai motocin da suka kai hari akai, wanda suke cikin WhatsApp platform ne sun gani. Ku gani kan screen kun ga su ne casualties nan, su ne wayanda suka mutu sakamakon wannan hare-haren nan. Don wannan bridge nan, bridge civilians ne, don shi suna apply kan wannan bridge na 'yan America suka kai hari. To shine spokesperson foreign ministry Iran Ismail Bakai ya zo ya ce kamar wai America suna nuna ƙarfin ikon su da ƙarfin sojan su wurin kashe waɗanda ba su da ƙarfi, wurin kashe 'yan rauni, wurin kashe civilians wanda ba su da makami. Wai in kai haka nan, kai ba kowa ba ne, baka da wani ƙarfi, kai malalaci ne. Na wannan labari yana da amfani ma kenan nan kama kun ga wanda kuke gani kan screen, kun ga MQ-9 Reaper kenan, drone America ne, $35 million ne. 'Yan America suna amfani da shi suna reconnaissance ne, wato suna leken asiri, saboda 'yan Iran kamar sun disable su. 'Yan America ba su samun information, ba su san inda kayan yaƙin Iran da suke ba. Intel da 'yan America ke samu cikin Iran yanzu hakan ga ba shi, kuma ba su samun intel da za su kai hari inda suke kai harin nan ba wani wurin da zai iya karya 'yan Iran ba ne. To yanzu hakan ga 'yan Iran sun kakkabo wanga MQ-9 Reaper ga. To amma dalilin da yasa nake cewa bai da amfani ne, wannan MQ-9 Reaper warehouse su dungum da ke cikin Jordan 'yan Iran sun tarwasa. Kan wannan shi gaba da shi aka ji two explosions, wato wani ababa ko wurare guda biyu ya fashe gaba ɗaya cikin Bandar Abbas. Ba wannan kawai ba, haka kuma aka ji wani wuri ya fashe gaba ɗaya cikin Saudiya fa, cikin Saudiya, cikin wurin wani da ake kiran shi Karj. IRGC ba su tsaya wurin ba, sai suka kuma report cewa kamar wai sojoji sun tattaru daga Arifjan, wato wani ground ne daga ke cikin bases America da ke cikin Kuwait nan, wai sun tarwasa su. Yanzu hakan ga sojoji da yawa sun mutu, amma America ba za su fito da wannan ba. Ba wannan kawai ba, sun yi amfani da drone sun bata radars da ke Ali Al-Salam. Banda wannan kuma sun yi amfani da missile sun bata maintenance hangar, wato wani keɓaɓɓen wuri ne da ake shiga da drones wurin nan a gyara, ko aka gama drones wurin nan, ko aircraft ya bata a je a gyara wurin, wurin ake maintenance. Nan kuma sun kai hari daga portin Kuwait da ake kiran shi Alhamdi Port, sun tarwasa wannan wurin nan, sun kai hari, ba mu samu ainihin abin da suka bata wannan wurin nan ba. Sannan kuma wasu sojojin America sun tattara wasu jiragen saman su daga Bahrain, airbase su da suke kiran Sheikh Isa Airbase, wannan kuma sun kai hari daga wannan wurin nan, jiragen nan diwa sun taba, diwa sun bata beyond gyara, wasu kuma na an iya gyara. Wannan duka suna yi kuma su ke riƙe da Strait of Hormuz. Har yanzu ba digon mai da ke wucewa kan Strait of Hormuz. Sun ce kamar wai banda wannan kuma akwai wani wurin da suke kiran shi Batlico Intelligence Data Center. Wannan wurin nan ana tara data ne, da wannan data nan suke kai hare-hare, suke pick intelligence su da komin su duka diwa ababa diwa daga cikin Bahrain sun tarwasa wannan wurin nan. Sannan kuma daga cikin Kuwait kuma akwai US Signaling and Communication Center da ke cikin Kuwait, shi kuma sun kai ma wannan kuma hari. Nan Ben Gvir ya zo yana daɗin baki, yana cewa kamar wai shi da ya shiga cikin gidan yarin su nan na Palestinians nan, wai suna poli jikin su ne, suna kashi jikin su. Wa abin da suka iya kenan, wai in Ba ka sa tsoro cikin su ba, wanga mutane ba su jin magana. Wai ya damu Barghouti. Barghouti shine leading politician 'yan Palestine da aka kama shi tun 2002. Shine wai ya bar Barghouti yana kuka, Barghouti na hawaye, kafan Barghouti na girgiza. Ku ji wannan labari ku yi dariya. Shugaban kasan Poland da kanshi fa Nawrocki shine wani yaron Ukraine yana 18 years, shekaru 18, ya yi amfani da drone cikin kasan Poland da kanshi da kai aka baka asylum ka zo ka zauna cikin kasan nan, ana ciyar da kana maka komin nan. Shugaban kasan su na don ya samu rashin dacewa da shugaban kasan Ukraine Zelensky, shi ka doki drone da aka kai masa hari cikin motansa, shi aka kama shi. Bayan an kama shi nan, ku ji abin ban dariya yanzu hakan ga. Kun san kamar 'yan Poland saboda kiyayyen Russia, in ji su Russia suka tura yaro ne ya zo ya aikata wannan abin nan saboda samun 'yan Ukraine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu hakan ga yaro nan dai fuskanci prison. Sannan 20th July 2026 'yan UK za su samu sabon prime minister wanda da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Andy Burnham, shine wanda aka zabi ya shugabanci Labour Party nan, tunda kuma shi dai zama shugaban Labour Party, shi dai zama prime minister. Yanzu an gama da komai kenan. Da nan kakashin shine yanzu kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda jini sauran waye su masu ganin su amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam.